Masoyan Zainab mai agogo kuna ina.
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan namu mai farin jini mai suna Inda muke tattaunawa akan lamarruka da suka shafi zamantakewa na aure da kuma tsakanin saurayi da budurwa da dai sauran abubuwan da suke faruwa a
Matsalar ku ce. Wannan sassa da muke ciki ba a tsakanin mutane ma za mu ce, ko ba haka ba Zee?
Jama'a gabaki ɗaya.
To biki gaya wa masu sauraro sunanki ba. Ko da yake ai basu manta ba ko?
Eh, ba Yawwa, to sunana dai kamar yadda masu kallon mu suka saba ji, sunana Zainab Shaibu Abdullahi, wanda ɗan Love yake kira na da
Amma dai to yana da kyau a gaya musu gaskiya. Ziberi ko? To masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. Sunana Faruk na Allah Kiru, wato D-Love.
Ɗan Love. Ai kafin ma mu shiga cikin shirin kuma kafin ma mu fara gaya masu kallon mu batun da za mu tattauna na wannan makon.
Eh.
Wai in tambaye ka mana.
Ina jin ki Zee.
Wai 'yan matanka nawa, ɗan Love? Kar ka ɓoye mun.
Me naki, me naki na bincike?
A'a, a'a, to ai ka san wai zamantakewa dai tsakanin ni da kai, ai ka san dai ai akwai amana.
Me naki na sai kin yi bincike? A to kuma to sirri ne.
Sirri ne sai mun ban nan.
Mm. Eh, sirri ne.
To masu kallon mu, yau za mu tattauna ne akan wani babban lamari, wato na uwar miji. Wanda uwar miji suke, akwai wani karin magana da ake na uwar miji, ban sani ba ko ka tuna.
Uwar miji. Wai eh, za ki ji mata suna da karin magana iri daban-daban akan uwar miji.
Eh, eh.
In zan iya tunawa.
Tuna dai, tuna dai.
Kin san da yake ni ɗin ba macen ba ne, ko ba haka ba?
Eh, eh.
Kuma ke ya kamata ma a ce alal aƙalla kin tunano mana irin karin magana nan da ake yi.
Allah ko? To ni ma dai gani ko don ban da guda ɗaya ne shi yasa ban riƙe na san irin karin magana da ake ba.
Eh, da alama haka.
To masu kallon mu, yau dai akan lamarin da za mu tattauna kenan na uwar miji, za mu ga irin zama da ake ga uwar miji musamman ma a wannan zamani.
Mm. Tsakaninta da matar ɗa ko sirika kenan za mu ce dai ko?
Eh, matar ɗa. Eh, tunda yanzu kusan salo ya canza, abin da ya ba a cewa komai sai dai hamdala.
Eh. Hamdala. Sai godiya. Wai kin san wani abin da yake bani mamaki, Zee, ban san me yasa mata ba sa son uwar miji ba.
Mm. Eh. Mm. Ai dai kafin nan ma, kafin ma dai mu san me yasa suke so ko ba sa so, bari mu dan sa masu wani abu da za su dan shakata da shi kafin nan idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Mm. Okay. To shi, to shi kenan.
Kin sani a kunci wanda ban yi zato ba. Cin amana ta da kika yi mata ta ban yi zato ba.
Kayo haƙuri mai gida na kamar zargina, sharri ne suka yi min domin su raba mu da juna.
Komai da akwai sannadi aure shi ya haɗa mu. Zama na lumana muke san ba a jin faɗan mu. To yanzu abin da kin kai mene kika yi a tsakaninmu. Kika wuce gaba na ba ni san kallon ki idona.
Kayo haƙuri mai gida na kamar zargina.
Bana zargin ki zahiri na gani da idona.
To Zee, barkanmu da dawowa daga wannan ɗan takaitaccen hutu da muka je.
Mm. Mm.
Zee, wai ina so in san me yasa dan Allah mata wai ba sa son uwar miji.
Na'am ɗan Love.
Tunda dai kin san an ce wai ciwon ƴa mace na ƴa mace ne ko?
To, eh, na ƴa mace ne.
To ya kamata wannan amsar dole a same ta daga gurinki.
To, idan mace ta ce ba ta son uwan miji, kamar ita ma ba ta son mahaifiyarta kenan.
To, to me yasa?
Ni dai a nawa ganin kenan. Tunda ai uwar miji uwa ce. Bai kamata ma ana cewa uwar miji ba.
Mm.
Uwa ya kamata ana cewa.
A ce mom,
A ce mama. Ko kuma in ma da gayen kike so ki yawwa momsi, saboda ita ma fa ta haife ki fa.
mama, a ce momsi.
Tunda har ta haifan maki ɗa kika aura.
Haka ne?
So ta gama maki komai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In fact ya kamata ladabi, girmamawa ne ya kamata ya dinga shiga tsakaninki da matan nan.
Ba wai muna cewa su ma ka san iyaye ko uwar da ta haife ka ne, akwai irin abubuwan da za ta maka na ɓacin rai.
Amma me yasa? Mm. Dole ranka zai ɓaci.
To ya za ka yi?
Mm. An ce uwa da ɗa ma za ka ga ta samu ɗanta ta gaura mai mari.
Mahaifiyarka ce, ita ta kawo ka duniya. Yawwa, so wai magana wai ka ce wai uwan miji za ka ɗau wani karen tsana ka ɗaura mata kamar kana ɓata lokacin kanka ne. Saboda ta riga ta haifa maka miji, ta gama maka komai.
Mm.
Dan in ba ta haife shi ba ai ba za ki samu ki aura ba ki zo kina isa har ki ce za ki raina uwar miji.
Ba za ki gan shi ba ma bare ki aura. Mm. Mm. To me ya sa ma kike raina uwar mijin ba saboda mijin ba ne?
To shine ai. To shine ai.
To wa ya haifi ɗan da kika aura?
To ho, su ma wasu mazan da nasu.
To amma su kuma ita uwar mijin me yasa ita daga ɓangarenta me yake faruwa da har za ta jawo kanta uwar matar ɗanta surukarta ta ringa jinta?
Eh to, ka san gaskiya, sorry to say, maganar gaskiya ce ya kamata a faɗe ta, wasu iyayen mijin su ma suna da sa ido akan lamarin ɗansu.
Mm.
Ka gane?
Mm.
Za su so su san komai da yake faruwa a zamantakewa na aure. Idan ba zan manta ba, akwai wani lokaci da wani labari ya taɓa zuwa mana.
Mm. Mm.
Ita wannan uwar miji duk abin da ɗan zai yi sai ya zo ya nemi shawarar mahaifiyarsa. Ba a ce ka nemi shawarar mahaifiyarka ba, amma sai ya tsaya tsakanin kai da ita. Amma wani zai nemi shawara wurin mahaifiyar shi.
Kuma sai ya zo ya gaya wa matarsa, ai na tambayi mamanmu ta ce ka.
Idan ya je sai ya ce mata sai ma sun gama magana. Eh ai na tambaye mama, mama ma ta ce kowaye za ta ji babu daɗi. Tunda ai tsakanin kai da ita ne.
Mm.
Matsayin kai da mahaifiyarka daban, matsayin matarka daban.
Matsayinka da matarka da
Kar ka haɗa mahaifiyarka, maganar mahaifiyarka da matarka, kar ka haɗa maganar matarka da mahaifiyarka.
matarka da ta mahaifiyarka haka ne.
So kaga wannan matsalar muna samun shi daga mazan. Shi wannan mijin kawai yana yi ne a bisa mahaifiyata ce, ba zan ɓoye mata komai ba, amma yin hakan kuskure ne saboda yana haifar da matsaloli da yawa.
Mm. Mm.
Matar shi ce ta tambaye shi abu, sai ya ce mata to shi kenan ba matsala zai bata.
Mm.
Ka je ka yi shawara da Umma, ita kuma Umma a nata ra'ayin cewa ta yi eh ta ce tana son ta fara business ne, ta ce ba ta miliyan 2. Shi kuma sai ya je wajen mama. Mama za ta ga ita ko 'yan ɗari ba a miƙa mata ba.
Ya ce umma, umma shawara na zo da ita.
Umma.
To ina jin kaɗan nan.
Eh.
Ce, ina jin kaɗan nan.
Kamar kana na aka yi. Eh, ita kuma za ta ji miliyan 2 kamar wata duniya ce gaba ɗaya.
Mm, wallahi umma wance ce ta ce mun tana so ta fara sana'a don Allah wai in ba ta jari.
Eh. To.
Ta shiru.
Mm.
Jari to kai kuma me ka ce?
Eh.
Eh shine na ce zan zo in yi shawara da ke. Har nawa kuɗin?
Eh.
Umma miliyan 2 ta ce.
Ci miliyan 2. Miliyan.
Miliyan 2 ɗan nan? A'a kakka ba ta miliyan 2.
So, ita kuma maybe a nata ra'ayin eh tana cewa to miliyan 2 yayi yawa.
Mm. To amma kuma to amma kuma zai ai tunda ‘yarki ce ɗanki ne ina ganin dan an bata ko miliyan 100 aka bata in dai an kai a bata.
A ɗan fara bata miliyan 1 a ga kamun ludayinta. Mm. To ai ka san ai ka san ai ka san iyayen ne an kasu kashi kashi, kuma kowa da yanayin nashi tunanin.
Mm.
Kuma a nata tunanin in ka duba zaka ga ita har zuciyarta ba wai bata son a bata ba ne.
Mm.
Ita kawai iya hasashen da kawai zuciyarta ya bata kenan. A'a to ai za a fara business a sa miliyan 2 gaba ɗaya, a ɗan fara da kaman ɗan miliyan 1 mana a ga iya kamun ludayin abin.
Mm. To amma wataƙila ita
Ala bisani idan abu ya zo ya ci gaba sai a zo a ɗan ƙara mata miliyan 1n.
amma wataƙila ita uwar kuma ba wai sabawa ta yi da business ba, bata ma san ya ake yi ba.
Ka gane? Eh to ai ba ina ma ta san business ɗin, ta ma san me, ta ma san kan abu.
To amma to amma ya kamata ta ce wai miliyan 2 ta yi yawa?
So to wai dai ala misali ma dai. To ai kaga laifinta, ai shi ya je kai mata magana.
Mm. To amma kuma idan aka ba mace yanzu miliyan 2 ta yi business, wani business za ta yi?
Eh. A ga business nan. Ga business nan kala kala, miliyan 2 fa za ka je Dubai ka dawo fa da canji ma fa.
Yanzu yanzu idan na baki miliyan 2 wanne irin sana'a za ki?
Na san ba bani za ka yi ba saboda haka ba zan ɓata lokaci na ma in gaya maka sana'ar da zan yi ba. Kana dai jin wannan labarin.
Ina jin ki zi.
In gaya maka mai gida shi kuma ya ce eh to haka ne Hajiya, shawaran da kika bayar haka za a yi.
Mm.
Sai ga mutumin naka ya shiga ɗaki ya samu mata, to gimbiya mu yi magana da Hajiya, tun a nan ta fara haɗa rai.
To,
Ta ce wai miliyan 1 ya za a baki, kaga ai kaga a nan ka haɗa faɗa.
ka haɗa husuma.
Ita kuma ana tashi da safe ta ga uwar miji ta turo baki.
Mm.
Ita kuma uwar miji sai ta mamaki to me ya faru?
Tana wani shan ƙanshi ana wani kakkau da kai. Ina
To kafin dai in gaya maka sai da ita wannan matar gida ta shiga ta fita har ɗan ma sai da ya kori mahaifiyar shi daga gidan.
mm. Daga gidan shi?
Daga gidan shi.
Wannan wane irin ɗa ne?
So ina gaya maka illar rashin haɗin kan kenan, saboda mata tsaya in gaya maka yanzu matan yanzu ba kamar na da ba ne.
Mm.
Za su iya shiga su fita don ganin sun ciwa kansu abin da suke so su yi.
Mm-mm.
Matan yanzu akwai waɗanda babu tsoron Allah a zuciyarsu, za su iya yin komai don abin duniya.
Gaskiya ne.
So kaga mazan su ma kamar ku matsalar taku ce, kamar ni yanda nake gani a wannan lamarin.
Mm. To, to me yasa kika ce?
Eh, mahaifiyarka daban, matarka daban. In ka ce za ka haɗa su to ba za su zauna wuri ɗaya ba.
To ai ku to ai ku ɗin ma kuna da matsala zai.
Don kowa na da muhimmanci.
Kuma ɗin kuna da shi.
Eh, muna da matsala, kuma kuna da matsala, amma babban matsalar taku ce ai.
Ai ku kuke buɗe hanyar da mu muke da matsalar. Eh, ku kuke buɗe hanya, mu kuma hanyar da mace ta gani ta nan za ta shiga.
Me yasa zaki zo ki kishi da mahaifiyata?
A'a, to ai ba maganan kishi ba ne.
Mahaifiyata ai ba abokiyar zaman ki bace.
Ai tsaya ka ji, wai ba wai maganan kishi ba ne, amma me a yi abu ta yanda ya kamata.
Mhm.
Ai mace ma wai za ta tsaya tana haɗa kanta da uwan miji ma bata san me take yi ba, saboda uwan miji kamar uwar ki ce. Yanda kika ɗau mahaifiyarki ita ma haka za ki ɗauke ta. Ka gane? So wai maganar ma ki ce kina competition da uwan mijinki kina ɓata lokacin ki ne.
Mm.
Ka gane?
Na fahimce.
Sai dai wasu matan babu tsoron Allah ne a zuciyarsu. Mm.
Su kuma iyayen mazan, akwai matar da zaki ga ƙila ɗanta ya je ya kasuwa ya dawo, ya ɗan so irin ɗan leda na ina irin ɗan yogurt ɗin nan da ake sawa.
Eh. Mm. Eh, ɗan yogurt ɗin irin wanda kake siyowa ko?
Kin gane? Ko irin ƴar cinyar kazan nan, kin gane?
Eh.
Irin mutum ya ɗan taho gida ya shigo da ita, sai ki ga uwar mijin tana daga ɗaki fa, sai ta ɗaga labule ta leƙo, ta ji tafiyar shi.
Mm. Mm. Mm.
"Umma, na dawo." To sannu da zuwa, ya wuce ya juya yana ba da baya, ta buɗe labule tana leƙowa ta ga me a hannun shi.
Mm. To ai dole ta buɗe tunda in ɗan albarka ne biyu zai riƙo. Ya fara tsayawa a ɗakin ya gaishe ta ta shi mai albarka ya bata, sannan ya je ya kai wa matar shi.
Matsala to
Kaga a nan ma matsalar ku ce, ina ga da alamun haka kake yi. Wallahi da alamun irin ku ne kuke haifar da matsala.
to zi misali, to misali zi babban matsalar ƙila kin ga ni na siyo ni da matata za mu ci tare, kin gane?
Wallahi irin ku ne kuke haifar da wannan matsalar. Mm. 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 Mm.
Mutum biyu ne za su ci.
Eh, to kai zaka iya cin abu ga mahaifiyarka a gida baka bata ba kuma hankalinka ya kwanta?
Ƙila ita ina zuwa ina zuwa a'a, ina zuwa, ƙila ita kuma mahaifiyata kin ga ƙila ita kaɗai za ta ci.
Eh.
Misali in na siyo kaza ɗaya sai in siyo rabi.
Mm. Mm.
In na zo sai in ba mahaifiyata rabi, sai in je mu ci ni kuma guda ɗaya.
Eh.
Kin ga kowa rabi rabi ya ci.
Eh. Mm. Mm.
To idan na shiga da leda zan ba ta tata, za ta ga tata ƴan mitsi ɗan nata leda ƴar ƙarama, wannan ɗibgegiya a hannuna.
Mm. Mm.
Ko da kuwa magi ne a ciki ko gishiri irin na sachet ɗin nan.
Mm. Eh, akwai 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 iyayen miji haka.
Kin gane? Yawwa.
Wannan kuma zaka ga babu yanda zaka iya yi da su sai dai ka ci gaba da lallaɓawa a rabu lafiya.
Eh to haka ne, a lallaɓa ɗin a rabu lafiya.
So shi yafi komai ai, eh.
Amma zi ko wannan yasa na tuna da wata, kin san me na ji ta ce?
Mm. Mm.
Wai ita fata take yi, addu'a take yi, ta auri wanda bai da uwa.
Mm. To.
Wa Allah ya bani miji, amma fa ke wallahi wanda bai da uwa.
Mm. Ita tana ganin su in ba uwar za a fi zaman lafiya kenan ko?
Na fi son wanda bai da uwa. Eh, sai na ce da ita wanda bai da uwa kamar ya. Eh, kai kuwa ka auri wanda yake da uwa, uwar miji duk ta bi ta dinga kawo muku matsala.
Mm. Mm.
To kin ga irin wannan tun kafin ma ta shiga gidan mijin, wai ta sa wannan abun a ranta cewa wai uwar miji matsala ce.
Tun kafin a yi, eh, ta sa wannan abu a ranta. To kaga ko Allah ya bata mai uwar miji kaga ba zaman lafiya kenan tunda ta riga ta sa wannan abun a ranta.
To, to, to.
Shi yana nan yana jin daɗin mahaifiyar shi tana mai addu'a, ke kuma kina mata fatan mutuwa.
Ke kuma kina mata masifa, kina fatan ta mutu.
Kai abun nan da ya ba daɗi har ka tuna min da wani labari shi ma hakan nan.
Mm.
Kawai kiranta ya ce ki shirya ki gyara ɗakin nan, Umma za ta zo yau.
Gidan shi.
Eh, wace Umma? Umma ta zo gidan nan kuma me za ta zo?
A'a.
Ya ce a za ta zo ta gaishe, ai baka ma ji labarin dai.
Ni da uwata?
Ai za ta zo ta gaishe mu ne ta duba ya muke da lafiyar mu.
Mm.
A'a gaskiya ni dai wallahi kaga yanayin da ake ciki yanzu kawai Umma ta haƙura sai an ɗan kwana biyu. Ya ce a'a ki bari ta zo mana tunda ta yi niyya ta haɗa kaya fa tana tasha. Ta ce ita bata san wannan maganan ba, ai Umma kawai ta yi haƙuri. Sai ya kira waya. Ya ce to Umma fa wai ki yi haƙuri fa. Ta ce wallahi akwai ɗan gyare-gyaren da take so ta yi kuma bata ma dai shirya karɓan baƙi ba. Haka za a yi, ta ce to shi kenan na gode ba matsala. To ka san me?
Mm.
Ashe uwarta ce ta ce za ta zo. Ka gane?
Babata, na gode.
Eh, babarta. Sai ki ce min ai ga ka ce min babata ce, ce babata babaki tawa ba taki ba ce shi ne ai.
Ta fi babata ne, uwata ta fi uwa ta fi uwa ne?
Ya ce ai babaki ita ma babata ce, sai sa ni ba zan iya cewa babaki za ta zo.
Ni ba zan iya bambanta in ce babarki ba.
Ce ba wani bambanci.
Na gode.
Ka ganin sai dan ta ji kunya. To da Allah kira ta ka ce ta da ce ai ta koma, ai ta bar tasha tun yaushe.
Na gode. Ta koma.
To ka gani yanzu ga ta bari ta zo, kaga ai mahaifiyarta ce za ta gani.
Gaskiya.
Kuma ko ba kuma ita ma kaga za ta ji daɗi.
To kin ga wannan kanta ta yawa.
To ka gani? To akwai da yawa mata masu yi wa kansu haka.
Kanta ta yawa. Kuma gaskiya hakan ba daidai ba ne. Ba yadda za a yi uwa ta haifi ɗa ta gyara shekara da shekaru tana wahala da shi.
Ina daidai fa? A'a. Kuma uwa ta wahala.
Ƙila ma wannan auren wallahi uwar ce ta yi mishi.
Eh. To nawa ma aka yi? So nawa ma aka yi?
Ɗan ƴar sana'ar da yake da ita ba ta da yawa, ƴar kaɗan ce, ya je ya kawo 100, 500, 1,000.
Eh mana. Uwa ma da za ta hana kanta abinci ta ba wa ɗanta?
Ƙwarai kuwa shi ya fi komai sauƙi.
Kuɗi in ma zai fita, haka za ta ba shi kuɗi ta tabbatar da cewa ɗanta yana cikin wadata?
Shi ya fi komai sauƙi, amma ke kin zo kin ce kuma wai wannan uwar ita ce abokiyar gaba.
Mm, ita ce ba ta ji daɗi. Ai to kaga ai baka ma taɓa zaman lafiya ba.
To ni abin da ban gane ba shine, to idan kuma ya ƙaro miki mata, amin ya ƙaro miki abokiyar zama, kishiya kenan ko haka kuke cewa ko?
Mm. Mm. Eh.
Kishiya, wai an ce a ringa cewa abokiyar zama.
Eh, ai kishi.
Abokiyar zama aka ce a ce ba wai kishiya ba.
Mm, ba wai a ce kishiya ba.
Amma ko kun ce kishiya zai. Me yasa kuke cewa kishiya ne wai?
Mm. A ni dai abokiyar zama ne na sani.
Yanzu kina ke ma dai in aka kawo ta ba matsala?
To ta zo mana.
Ba ji?
A'a.
Allah.
Me za a wani? Wallahi ta za abokiyar zama ce.
To shikenan Zi.
Mm.
Zi, bari mu ɗan je mu ɗan kurɓi ruwa ko?
Mm.
Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Nazari nake ya zan na isar da sabon so gare ki kurma, ni kuma ban san yanda za na yi ba. Ya zana yi na furta so ga kurma, ban iya zancen ba. Nazari nake zuci ta riƙe, yaushe zan dake na rayuwa ta ban tina ki ba. Dole sai da ke gunki zan fake, wuya za a yi na isar da ƙauna gun farin duba. Gashi bibiya ce kanta na makance, yaushe za ta gane yarina na isar da ƙauna.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa ga waɗanda suka iske shirin namu a halin yanzu. Muna tattaunawa ne akan uwar miji ko?
Uwar miji wai.
Mm.
Masu kallon mu kuma da masu sauraron mu.
Sun sauraron mu. Mm. Haka ne.
Muna tattauna ne akan matsalar uwar miji.
Mm.
Wai ita uwar mijin nan Zi, bai kamata ma fa a ringa cewa uwar miji ba.
Na'am. Wallahi kamar yadda ka faɗa a farko, mama za a ce mata.
Mama za a ce, a ce umma, a ce momsi.
In kuma in kuma gidan 'yan gayu ne a ce eh momsi.
Momsi ɗina, wato kin ga akwai wata da ta bani sha'awa da na ganta da ita da in kika ga yadda suke da ita da maman mijinta, wallahi abin zai baki mamaki.
Eh. Mm. Mm. Haka.
Abin zai baki mamaki. Tana ‘yata tana umma.
Mhm.
Umma, duk abin da za ta yi umma, wallahi ni da na gani ni na ɗauka mahaifiyarta ce. Ban taɓa sanin ba ita ce ta haife ta ba sai daga baya da wani ya zo yana ba da labari ya ce ai wance ‘yar gidan wani ce, ‘yar gidan wance kamar ya. Sai ke cewa ai ‘yar gidan wance ce, wane ne ɗan gidan wance ya aure ta.
Mhm.
Sai na ce kana nufin wai wance da nake ganin suna kaza da yarinyar nan wai maman mijinta ce?
Wallahi. Dama uwan miji.
Wallahi maman mijinta ce.
Wallahi ai wasu suna zaman lafiya, wallahi akwai surukan da suke dukan da suke dukan 'ya'yansu wallahi akan matansu.
Ya ce wallahi maman mijinta ce. Kin ga unguwa za ta tafi amma za ta ce umma zan je unguwa.
Mm.
Uwar maman za ta ce to ya za a yi, bari in zo in raka ki.
Mm.
To umman mu tafi.
To ka gani?
Haka za ki ga sun jero suna tafiya unguwa kamar uwa da ‘ya.
Sai ga abu ya fi tafiya daɗi. Ina gaya maka.
Kamar uwa da ‘ya. To yanzu da Allah wannan mata za ta taɓa a gurin mijinta?
Ina za ta taɓu? A irin su ne ma ga suna cewa wallahi in ka mata abu kaza sai na tsine maka.
Sai na tsine maka.
Sai na maka baki.
Sai na tsine ma.
Ka guji ɓacin raina fa.
To ke ga hanya ma da za ki yi wa kanki ƙiyamun laili ki wayau ki je ki siya mijinki.
Haba. To.
Kin tsaya kina wani shashanci kina
Ai wasu ne ba sa ganewa. Iyayen nan fa sai ana kyautata musu.
faɗa kina kishi da uwar mijinki.
Akwai girma, akwai kuma dole dai kawai naka ma kake haƙuri da su balle na wasu kuma.
Dole, dole.
So dole wasu abubuwan zaka
To ai a zamantakewar ma da ke da mijin naki haƙuri ai kuke yi. Duk wanda zai yi aure zaki ji an ce ka ya sai to sai fa haƙuri.
haƙuri ake yi. To.
Ba za ka iya irga wanda suka ce maka ka yi haƙuri ka yi haƙuri ba. To wai tuna tsammanin ka wannan haƙurin da ake magana wasa ne? Da gaske ne fa.
Mm.
Kowa ya zaka zauna da shi sai ka yi haƙuri.
To wasu ai kawai suna ganin kamar ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri shine zama.
Kawai a baki ne.
Eh, a baki ne.
Wai ba wai haƙurin ba ne, ba da gaske ba ne.
Ban san abin ya wuce haka ai.
To da gaske ne. Haƙurin nan sai an yi shi dolen dolen dole sai an yi haƙurin nan.
Gaskiya. A dole dole ayi haƙuri. Kuma uwan miji ko kina so ko ba kya so uwarki ce.
Yauwa.
Ko kina so ko ba kya so.
Ko ba kya so in kun gara ma ki so ta, in kika so ta ma za ki samu kwanciyar hankali.
So ba gara ba ki so ba ki huta ke da kanki. A to. Da dai fa akwai masu matsalan fa, ba wai babu masu matsalan ba ne. Masu matsalan ma akasarin ma sun fi marasa matsalan yawa, amma me komai fa haƙuri ne.
Ai kamar yadda na faɗa miki Zi, wata uwar Ita take jawo kanta raini a gurin matar ɗanta.
Mm. Eh, eh.
Haka kuma wata matar ɗan, eh, wata matar ɗan ita kuma ita take jawo kanta rashin mutunci a gurin uwar mijinta.
Wasu kuma haka su fitsararru ne haka suka zo. Mm. Eh, eh, haka ne.
Kin gane? But in dai za a yi maintaining, kowa zai san wane position yake, yauwa, to za a zauna lafiya.
Haka ne. Kowa zai tsaya a matsayin da yake, to za a zauna lafiya. Amma kuma aka ce saɓanin haka ne fa, to an dingi samun matsala kenan.
Dole ne a samu matsala.
Saboda akwai wani labari wallahi da shi ma na gaya maka ya faru ne sosai, kuma labarin nan labarin sai a hankali.
Mm. Mm. Mm.
Wallahi in gaya maka, uwa ce ɗanta take so ya yi makaranta.
Mm. Mm.
Haka take yawo ƙasa ƙasa take zuwa take sai da kaya domin ta samu rufin asiri ta kai ɗanta makaranta.
Business take yi kenan.
Business take yi.
International business.
Saboda ta kula da ɗanta. Ita ba ta damu da ta sa ba. Wallahi zanin ta bai fi kala uku ba. Ta wanke ta sa, ta wanke ta sa. In ka ganta kamar mahaukaciya.
To ai kuma mai kuɗi ce zi.
A wai nema take yi.
Ta ku? Amma mai kuɗi ce. Duk wanda yake international business zai fita waje wannan ƙasa.
Taya? A'a, ai ba wai international business kamar za a je Dubai ba, za a je London, za a je wasu wuri.
Okay.
Kamar a ce ka san akwai wasu ƙasashen ƙetaren da muna da kusanci da su, kamar a ce Ghana, kamar a ce Kwatano, kamar a ce Niger, yawwa.
Mm. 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 Cameroon, eh, a ce,
So wuri ne wanda a wuni ma za ka iya zuwa ka je ka dawo.
eh, na gane, na gane, na gane.
So a irin wannan business ɗin take, kaga ko ba komai kaga akwai zama, akwai tafiya, akwai kashe kuɗi, akwai cin lokaci, akwai wasu abubuwa, amma wallahi wannan baiwar Allah haka ta dinga yawo domin ɗanta ya samu ya je makaranta.
Mm. Haka. Mm.
A haka ne Allah kuma ya zo ya albarkace ta, ya sa wa yaron albarka, ya samu scholarship ya je ƙasar waje ya kammala karatu.
Mm. Mm. Ya tafi karatu.
Da ya kammala karatu kamar rana ɗaya, ka san shi arziki.
Mm.
Idan za ka yi arziki, Allah ya baka arziki, za ka ga lokaci ɗaya Allah ya azurta shi.
An ce arziki kashi. Da katako shi kenan. Kin ga yanzu takalmin nan naki in kika ɗan tako mana, kin ga muma sai mu ɗan shana.
In gaya maka. Na gaya maka Allah ya ɗaukaka shi ya samu kuɗi.
Eh mana. Mm.
Da ya samu kuɗi ya je ya yi aure.
Mm.
Da ya aure suna zama lafiya da matar shi, sun haifi 'ya'ya guda biyu.
Mm. Mm.
Sai rannan a ƙasar wajen matar shi za ta dawo gida. Sai a can a nan ya gida ya zo ya aure sai ya tafi da ita.
Ok, a can ya aure ta? Sai ya tafi da ita. Ok, na gane.
Suna cikin daula da farin ciki.
Mm.
Sai da za ta dawo sai siyan mata atamfofi kala 10.
Ya ce in kin je ki ba ki yi tsaraba.
Ya ce gashi, ga kuma guda 10 na mahaifiyata. A can akwai atamfar da ake kiranta Super Hollandex. Tana da tsada sosai.
Hollandis. Ko ita ce wannan a jikinki?
Wa ya sani. Na gaya maka ya ɗiba kala 10 ya bata, ya ce ga naki 10 kuma ga na mahaifiyata.
Mm.
Ai matarka da ta zo garin.
Matar shi dai.
Eh, ita matar shi da ta zo ƙasar tana dawowa sai ta je kasuwa ta canzo wannan atamfofin da aka bata mai tsadan nan, sai ta siyo ƙanana sai ta kai ma uwar mijin na maman nashi.
Oh, to. Mm. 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 Ta siyo masu araha. Na maman nashi. To ita kuma wa'incan natan fa?
Wancan natan da shi kuma da na maman ta ƙara akan nata.
Mm-mm.
Kaga mama tsohuwa ce kaka, ai ba ta yawwa ba ta iya sa Holland Super Hollandex, gara a bata yar Ghana ta sa.
Bata iya sa Holland, Holland, Holland sunanta ko me? Super Hollandix.
Ka gane?
Ko ƴar Cote d'Ivoire.
Ƴar Cote d'Ivoire sai ta murza kayanta.
Mm.
Shikenan ɗa ya dawo gari. Ya dawo gari ya ce a ya na ganki a kwalliya aka maka? Ta ce wallahi ai ka dai na gode maka cikin wanda ka siyo min ne.
Cikin kayan da ka siyo min ne ɗan nan, ɗan albarka.
Na ce bari in ɗinka ka sa. Ya ce waye ya siyo maki wannan kaya? Ya ce ba wannan na siyo maki ba.
Ce a umma ni na siyo miki wannan? A ni ba wannan ne.
Ta ce ai kai ka siyo min wannan kusan kala 10 ma, ga su nan bari in ɗauko maka. Tana ɗaukowa da farin cikinta tana shi mai albarka.
Mm-mm.
Ai kuwa yana ɗauko wannan kayan ya ce wallahi ni ba wannan kayan na siyan maki ba. Ta ce to ai ni kuma matarka wannan kayan ta bani. Ya ce a'a akwai matsala, sai ya ɗau wannan kayan ya tafi gida.
To a kira ta.
Da ya tafi gida ya ce na je gida ta ce min wannan kayan kika ba ta, yaya aka yi, ina kayan da na baki? Wallahi da ta dawo ne sai ta ji ziga aka ce mata mama tsohuwa ce, me za ta yi da Super Hollandex, ai gara a bata Cote d'Ivoire da Ghana za su fi mata ƙarko.
Kin ji rashin mutunci.
Ya ce mahaifiyata ta yi wahala da ni, ta raine ni.
Uwata. Ita arzikin da na samu ita ce.
Amfani ki ce wai ke za ki ci amfani na mahaifiyata?
Sila.
Ya ce to ko rarrafe za ta yi da kayan ai mahaifiyata ce.
Ina ruwanki? Eh.
Kuma ni da na siya na baki ai ba wai ban san me nake yi ba.
Mm.
Kuma duk sanda ke zaki mata ai baki kai ni santa ba.
Ƙwarai kuwa.
Wanda ta sha wahala da ni, ci na, sha na, sutura na, makaranta na, sai ki ce haka zaki mata? Wallahi nan take rubuta mata saki 3. To me amfanin zama da wannan matan?
Ta yi kuka?
A'a kuka. Kai yanzu baka mata kuka ba.
Mm.
Tana cikin daula.
No, ai kin san zi ko?
Kina cikin jin daɗin ki? Haba a'a.
Mace ce za ta ringa ihu tana sakanni in dai ka haifu a cikin wance.
Mm. Ina, ina.
Wata ma in ta ga dama har sunan mahaifiyarka za ta faɗa.
A'a.
Kuma wai kana sakinta sai ta kama kuka.
Wallahi in gaya maka to gashi dai aka bata takarda saki 3, to wa gari ya waya.
Kin ga ta yi wa kanta.
Ta yi Wa kanta.
Ta gama cin nata rabon.
Dan me zaki ce wai ke ɗanta ba zai ci moriyarta ba sai ke?
Kuma tana kallo za a je a auri wata ta zo ta ci arziki.
Tana sosai. To tsaya, da yake uwar ma wallahi mai tausayi ce. Ta takura mai ta ce sai ya da ita.
Allah sarki. Sai ya dawo da ita.
To wallahi da maman ta takura mai barin ƙasar yayi. Wallahi barin ƙasar yayi. Saboda ya ce shi yana nauyin mahaifiyar shi.
Ba zai iya mata musu ba.
Ta ce wai eh tana son ya mata abu ya ce ba zai, ya ce kuma ai mutunci da daraja da martaba na matar shi ya riga ya gama zubewa.
Mm. Ya gama zubewa.
Wanda ba za ta mutunta mahaifiyarka ba, to me za ta maka a duniya?
Ba ta da amfani gaskiya. Ba ta da amfani.
So ka gani mata ya kamata mu dinga dubawa. Mu dinga sanin me muke yi.
Gaskiya ne.
Ba a ce eh mazan su ma suna da nasu wani abin yana zuwa daga wurinsu. Amma ke za ki duba.
Mm, wani namijin, eh gaskiya wani namijin shi yake buɗe ƙofar a wulaƙanta mahaifiyarsa.
Yauwa, saboda wata rana ke ma za ki zo ki zama uwa. Ya za ki ji idan ke ma ɗanki matar shi ba ta son ta ci ki ci moriyar ɗanki?
Mm. Ba za ki ji daɗi ba.
Kin ga ai babu daɗi.
Ba za ki ji daɗi ba.
Dole uwan miji mahaifiyarki ce ko kin so ko ba kya so.
Gaskiya ne. Ko kin ƙi ko kin so, mahaifiyar miji mahaifiyarki ce.
So mahaifiyarki.
To da fatan dai mata a iyaye za su tsaya a matsayinsu, kuma su ma maza matan 'ya'yan za su tsaya a matsayinsu. Ke a matsayinki na matar mata ki tsaya a matsayin matar ɗa ne ke. Waccan uwa ce ta mijinki, ki girmama ta, ki ba ta matsayinta irin na uwa.
Mm. Kowa dai ya tsaya a matsayin da yake.
Haka ke ma uwa ki tsaya a matsayinki na uwa ce ke.
Mm.
Dattakon nan da aka sani na tsakanin uwa da ɗa shi ya kamata a ce.
Eh, saboda ko ke ma ita ma uwar mijin ko ke ma wata rana ai ba a ƴaƴanki ba ki rasa ƴaƴa mata ba, kuma ke ma ba ki so ƴaƴan mata a takura masu a gidan da suke.
Ba za ki so, ba za ki so a yi musu haka ba, ba za ki so a yi musu haka ba.
So abin da za ki yi wa ƴan wasu ke ma ki tabbata cewa za a yi wa naki.
Mm. Za a yi wa naki. Gaskiya ne.
So mu dinga kyautata zuciyarmu kuma muna cire son zuciya a cikin abubuwan da za mu dinga yi.
Mm. Mm. To zalunci ne uwa ta ce ba za a yi wa mata ba, kuma zalunci ne mata ta ce ba za a yi wa uwa ba.
Mm. Ba za a yi, eh.
Kowa yana da matsayinsa.
Duka a gyara because idan an gyara farin cikin ku shine farin cikin mijinku da kuma buɗin shi.
Eh. Yauwa mu dai fatan mu gaba ɗaya shine mu gudu tare, mu shiga aljanna tare, in ji Malam Isa Pantami ko?
Mm. Eh, gaskiya shine.
Yauwa to mu fatan mu kenan.
Mm.
Da haka ina ganin fa lokaci ya cin mana.
Lokaci ko? Kuma gashi shirin namu ya ɗauko daɗi amma.
To ya za mu yi? Dole mu tattara kayanmu mu ƙara gaba.
Eh, to masu kallon mu dai duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan zangon namu na matsalar ku ce, inda muka tattauna akan matsalar uwar miji da ake fama da shi a wannan zamani.
Ko kuwa?
Da fatan za ku kasance tare da ni Zainab Shaibu Abdullahi tare da abokin aiki na
Faruk na Allah Kiru wato D-Lock. Masu sauraron mu, mun bar ku.
a lafiya.